Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 20. Duk suka natsu suna duban Safiya. Suna isuwa kan layin unguwar tasu, Usman ya dafa kafaɗan abokinsa Nura da ke jan motar tasu cikin ɗan fidda ido ya ce, "Kai Nuru, tsaya a nan, ba sai ka shiga cikin gida ba, zan sauka a nan." Kai Nuru ya jiyo tare da ƙare mishi kallon, sai kuma ya murmushi ganin yadda Usman sarkin surutu ya wani zaro ido. Cikin murmushin ya ce, "Kai Usman, ni wallahi Hama Umar mamaki yake bani. Yadda yake wani tsare ka a gida kamar mace, yadda kake wani zaro ido don ka san yanzu yana harabar gida yana duba marasa lafiyan da ke zuwa gunsa." Shi dai Usman balle marfin motar ya fita yana hararin Nuru tare da cewa, "Banza kawai Laila Majnun, duk ka zama majanuni akan mace, sai dare yayi ka zo ka ce in raka ka, ka kuwa sani sarai Hama Faruk zai neme ni dan zai bani magani na." Shi dai Nuru dariya yayi tare da jan motar sai tafi. Shi ko Usman cikin sanda da ɗan ɗaga kafa da leƙe-leƙe ya shiga cikin gidan. Gaba ɗaya hankalinsa na can gefen wasu 'yan bukkoki da aka yi da ginin zamani, sai saman su kuwa da aka yi wa rufi da ciyawa suka fita kamar bukkokin rigar Fulani ne. Sai fulawoyi masu kyau da suka zagaye harabar gidan da haske ta ko'ina cikin bukkokin da suka fi kama da na shaƙatawa. Wani farin matashi ne mai cikar haiba da tsirawa wanda ya fi kama da Laraba, Dr. Umar Faruk kenan. Shine yake zaune kan kujerun da ke zagaye a bukkokin. Sai mutane kusan takwas da ke zaune, daga dukkan alamu sun zo ya duba lafiyarsu ne. Gaba ɗaya hankalin shi na kansu. Shi ko Usman ganin hakan ne yasa cikin sauri da ɗan ɗaga ƙafa ya zilleye cikin gida. Kai tsaye falon nan ne ya nufa, cikin yanayinsa na fara'a ne ya sallama tare da shiga cikin falon yana ta haki da ɗan zare ido. Nanna ce ta fito daga cikin bedroom cikin sakin fuska ta ce, "Usman, daga ina haka kake ta zare ido?" Dariya ya ɗanyi tare da zamewa ya zauna gefen Ummul da ke taban shi da ido. Sai ya Adam da ya Sadiq da ke zaune a gefe duk sun zuba wa Usman ido. Cikin murmushi Ummul ta ce, "Mugun ne ya koro ka ko ya Usman?" Kai ya ɗan juya cikin sauƙi ajiyar zuciya ce, "Tab, nan ne Hama Umar ya zo ya neme ki kuwa ko?" Cikin sauri da salon tsokana ya Adam ya ce, "Eh, ya zo kafa uku ina neman ka." Ido ya kuma ɗan zarowa ya ce, "To ni fa ba wani wuri na je ba, kawai na ɗan raka abokina Nuru zance gurin budurwarsa ne, kuma yanzu na san Hama Umar zai ce yawo na tafi ban sha magani na ba." Dariya nan na ta cikin kula ta ce, "A'a, bai zo ba fa Usman." Shi ma dariya ya cikin sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Ummul, me kika dafa mana ne? Don wallahi yunwa nake ji." Ya Sadiq ne ya ce, "A'a, sai dai ta tashi ta dafa maka ko indomi ne dan miyar ganye ta, kai kuma ka san an hana ka ci." Fuska ya dan tsuke cikin ɓadda zancen ya ce, "Ummul, kawo man zan ci na yau kawai, ba zai man komai ba." Nanna ce ta kalle cikin kula ta ce, "A'a fa Usman, ka kiyaye dokokin doctors ko don samun lafiyarka." Baki ya kuma turawa ya ce, "Wallahi ni na gaji da wannan dokokin, a ce duk wani abu girin ba zan ci ba. Dan Allah nan ne yau kawai, kin ji ko?" Ita kam nan ne gaba ɗaya take jin tausayin Usman ɗan aranta saboda ciwon da ke tare da shi, gashi yaro matashi. Shi ko Usman cikin dariya ya kalli ya Adam ya ce, "Ya Adam, ka san me Nuru yake yi in mun je gun bebinsa?" Murmushi ya Adam ya tare da cewa, "Ina ko zan sani, sai ka faɗa min dai." Ummul ce ta taraf ta ce, "Ya Usman, me yake yin?" Hannu ya sa ya kamo na Ummul ɗin cikin yanayin shi na abin dariya ce, "Je ki kawo min abinci, zan ba ku labari." To, ta ce tare da haura a saman ɗan step ɗin da zai sada ta da kicin ɗin. Sauri sauri ta sa mishi abincin a plate, sannan ta dawo falo. Still ta jawo gabansa ta ajiye masa abincin. Cikin son jin zancen ta ce, "To ga abincin, ba mu labarin." Murmushi yayi cikin raha ya miƙe tsaye tare da cewa, "Nanne, kina ji ko? Kullum Nuru zai zo ya ce na raka shi zance, amma san in mun je babu abin da yake sai shirme." Ido ya Adam ya tsira mai cikin gimtse dariyarsa ya ce, "Kamar yaya fa?" Dariya ya kuma tare da cewa, "Kuna ji ko nan ne? Kullum in mun je muna zuwa ƙofar gidan su budurwar tashi, sai Nuru ya kalle ni cikin in'inar sannan ya ce min, kai ka tsaya a cikin motar nan, kar ka fito. Ni kuma sai na dariya na ce to. Ni in aka aika ta fito sai ya ce min ta zauna kan motar, ita kuma sai ta wani ɗale saman motar ta zauna tana kallon sa. A jiya zuciya ta tare da ce, nan ne ki san me Rukayya take ce masa?" Siya Adam kam da ya Sadiq tuni sun fara dariya. Ita ma Ummul sai dariya take. Ita ma ne murmushi take tare da girgiza kai alamar a'a. Shi ko Usman cikin nuna masa abin a zahiri ya jawo hannun Ummul ya ajiye ta kan hannun kujera, shi kuma ya matso gabanta gab da ita, ya dan sa kafarsa ɗaya a gaba ɗaya kuma ya maida ta baya.
Sannan ya rinka ɗan sunkuyawa yana ɗan ɗagowa kamar mai yin wazifa. Sai kuma ya kalli ya Sadiq ya ce, "Ya Sadiq, kun ga haka ko? Wallahi haka Nuru yake tsayuwa a gabanta kamar mai jin bacci, yayi talayi, ita kuma sai ta yi ta wani mishi marmashi kamar sokuwa." Sai ya kuma kalli nan ya ce, "Na ne, kin san me take ce masa kuwa?" Cikin dariya ta ce, "Me yake ce mata?" Dariya tare da kwaikwayon muryar Rukayya budurwar Nuru ya ce, sai ta ce, "Nuru, ina son ka." Sai kuma ya dariya ya ce, "Nan ne, ba ta ce masa Nuru ina son ka ba?" Cikin dariya Ummul ta ce, "Eh." Shi ma dariya ya kuma yi tare da cewa shi kuma soko. Sai ya kalle ta murya can ƙasa ya ce, "Allah dai ya ɗayye ba." Sai kuma suka rinka dariya cikin dariya. Usman ya ce, "Ki ji fa ne, wai Allah dai ɗayye ba, sai ka ce waɗanda aka yi wa haihuwa. Allah ko Nuru yana bani dariya, shi yasa nake son raka shi zance fa. Kuma fa kullum haka suke firar tasu. Ta ce, "Nuru, ina son ka." Shi ko gogon ya ce, "Allah Allah ɗayye ba." Gaba ɗaya dariya suke. Shi ko Usman ya ja plate ɗin abincin ya fara ci kamar ba shi ya ba su dariyar ba. A wacan gidan ne Aliyu ya kalle shi cikin sanyi ya ce, "Ya Usman, ba dakto ya hana ka cin duk wani abu gidan ba, kuma kake cin miyar ganye? Ka san fa Umar zai yi faɗa." Harara ya cilla wa Aliyu tare da cewa, "To sai dai in kai ne zaka gaya mashi na ci miyar, dan na san ka ka iya gulma." Haka ya ci gaba da cin abincin suna ta dariya da fira da raha. Yana cikin cin abincin ne ya ɗago kansa da sauri, jin ƙamshin turaren Hamma Umar na datso hancinsa. Da sauri ya tura filet ɗin ƙasan kujera, sai kuma ya zuru-zuru da ido yana sauraron ta ina Dr. Umar ɗin zai shigo. Shi ko Dr. Umar dama sarai ya san Usman baya cikin gidan, kuma ya gan shi lokacin da ya shigo cikin gida. Haka yasa yana gama sallamar marasa lafiya kai tsaye faɗin su ya nufa. Wanka yake son yi, amma ba zai iya zama har yayi wanka bai je ya ba wa Usman maganin shi ba. Hakan ne ya sanya ya ɗauko magungunan tare da gorar faro a hannunsa ya nufi cikin gida. Sallama ya tare da tsayuwa a bakin ƙofar, yana jin suna ta fira da dariya. Bai shiga ba har sai da ya kuma sallama, nan ne ta amsa mishi tare da bashi izinin shiga. Shi kuwa Usman tuni ya tankwashe kai ya yi kalar tausayi. Umar kuwa miƙewa ta ta koma gefen nan ne dan jin muryar Hamma Umar ɗin, don ta san shi sarai yanzu zai samo laifin da zai tura ma. Ya Adam da ya Sadiq kuwa Usman suka tsira wa ido. Shi kuwa Dr. Umar kanshi a sunkuye ya shiga cikin falo. Cikin girmamawa ya gaida nan ne, amsawa ta fuska a sake tare da cewa, "Umar, bakin naka duk sun tafi kenan?" Murya can ƙasa ya ce, "Eh," dan shi bai da rakaɗi irin na Usman, kuma baya da yawan surutu. Ba shi kuma da shiga sabgar wani, baya kuma wasa da yara. Kasancewar shi shine babba a family nasu baki ɗaya, gashi da iya horon marasa jin magana. Usman ya kafe da ido cikin tsuke fuska da yanayin tuhuma. Shi ko Usman a hankali ya tashi matso gaban yayan nasa cikin ladabi da tsantsar ƙaunar juna. Ya ce, "Afwan, afwan Hamma Umar, ba zan sake ba." Ido Hamma Umar ɗin ya kawar, sannan ya sa hannun shi ya rankwashi kan Usman ɗin tare da kamo kunnensa ya ɗan matse cikin yanayin hukuntawa. Hannun Usman ya rinka ɗan yarfawa yana ɗan ƙara tare da cewa, "Hamma, na tuba, na tuba, ka yi haƙuri, ba zan kuma zuwa yawo ba fa." Sake mishi kunnen yayi, sannan ya ajiye shi kan kujera yana kallon fuskarsa. Magungunan ya ɓaɓɓallo sannan ya miƙa masa. Hannun Usman ya sanya ya karɓa tare da afasa a bakinsa yana mai yamutse fuska. Shi kuwa Dr. Umar gorar ruwa farin ya ɓalle cikin kula ya sa Usman bakin gora a bakinsa. Shi kuwa Usman ido ya rumtse sannan ya haɗiye magungunan nasa. Murya can ƙasa Umar ya ce, "Ka ci abinci?" Cikin sauri Usman ya ce, "Eh Hamma, na ci." Kai ya gyaɗa sannan ya tattara magunguna tare da rufe gorar ruwan. Ya juya ya kalli nan ne da ta zuba masu ido cikin tausayinsu da mamakin irin ƙauna da kulawar da Umar yake bawa ƙanin nasa Usman. A hankali Dr. Umar ya ce, "Nan ne sai da safe." Cikin kula nan ta ce, "Allah ya ba mu alheri Faruk. Allah ya biya ka hidimar da kake yi da ɗan uwanka. Allah ya ba shi lafiya. Amin ya rabbal izzati." Ya ce tare da ficewa. Kai tsaye bedroom ɗinsu ya wuce, wanka ya tsaf sai ƙamshi yake zubawa. Yana fitowa ya sa wandonsa tirikwata sai rigarsa mara hannu. Turare ya ɗan fesa sannan ya jawo wayarsa da laptop ɗinsa. Usman ya kira. Shi ko Usman tuni ya biyo bayan hamman nasa. Ganin ya shiga wanka ne ya dawo falo ya zauna yana kallo. Ganin kiran Hamma Umar ɗan nasa ya sanya ya miƙe da sauri. Ya nufi cikin bedroom ɗin. Yana shiga gefen sai ya zauna cikin son juna suka kalli juna. A hankali Dr. Umar ya ce, "Na haɗa ma ruwan zafi, ka je kai wanka." To, ya ce tare da miƙewa. Ya dawo gaban Hamma Umar ɗin ya tsugunna yana mai kallonsa da yanayinsa yake jira.
Shi kuwa Dr. Umar laptop ɗin nasa ya ɗan ture gefe, sannan ya sa hannu ya ɓaɓɓalle boturan jikin rigar Usman ɗin. Yana gama buɗe masa boturan, Usman ɗin ya miƙe ya cire rigarsa. Sai kuma ya matso gaban Hamma Umar ɗin ya tsaya. Kai Hamma Umar ya girgiza tare da ɓallewa Usman ɗin bel ɗin da ke ƙugunsa. Sannan ya ɗan sunkuyo ya fara kaucewa Usman ɗin igiyoyin takalmansa. Shi ko Usman sai kallon hannun ɗan uwan nasa yake yi. Yana gama kunce masa ya kalle shi a hankali, fuska a ɗan tsuke ce. Wai kai Usman, yaushe za ka koyi kula da kanka ne? A ce kana namiji baka iya ɗaure igiyar takalmanka da kuncewa bel ɗin jikinka ma baka iyawa, baka iya manna shi ba, har botar ɗin ma ba za ka iya sawa da cirewa ba, komai sai na yi maka. Randa bana kusa da kai kuma fa, to ya za ka yi? Dariya yayi tare da shigewa toilet ɗin yana cewa, Hamma Umar, ai ko aure kai tare za mu tare a gidan, ba zan bari kai nesa da ni ba. Shi dai Hamma Umar kai kawai ya jinjina tare da bin ɗan uwansa da kallo. Bayan ya fito wankan ne, Umar ya haɗa mashi ci sannan ya bashi ya sha. Yana gamawa ya kwanta gefen Hamma Umar ɗin nasa da ke ta lallatsa laptop ɗinsa. A haka har zuwa ɗan wani lokaci sannan Hamma Umar ya rufe laptop ɗin tare da jawo blanket ya rufe Usman ɗin cikin kula ya ce, biyayye na Usman, ka yi addu'a kuwa? Ka yi bacci, ka san gobe ma akwai zuwa ofis ko? Fuska ya ɗan taɓe tare da ɗago hannunsa zai fara addu'ar ya ce, aikin bankin nan ko aikin jaraba, ni wallahi na gaji da aikin ma fa Hamma. Ido ya ɗan tsira mashi tare da tsuke fuska ya ce, bacci fa nace me, ba surutu ba, dan na lura kai ka fi son zaman banza. Addu'a suka yi sannan suka kwanta baccin su. Karfe 2 na dare, Dr. Umar ya tashi ya ta nafilfili tare da karatun Qur'ani. Yana mai nema wa ɗan uwansa lafiya a gurin mai bada lafiyar. Haka yi ta karatu sai da aka kira a salatu sannan ya tashi Usman ɗin suka tafi masallaci. Bayan sun dawo sallar ne, Dr. Umar ya ɗan koma bacci bayan ya fitar wa Usman kayan aikin shi tare da haɗa mashi ruwan wanka. Yana kwanciya lokacin ɗaya bacci kuma ya sace shi. Shi kuwa Usman bai tashe shi ba don sanin yau sai azahar zai tafi hospital ɗinsu. Wanka ya je sannan ya zo ya kimtsa ya saka kayansa. Shiru ya tare da kallon haman nasa sai kuma ya matso gaban Dr. Umar Faruk ɗin. Cikin kallon fuskarsa ya sa yatsunsa biyu ya ɗan matse saman hancinsa kaɗan tare da tsira mashi ido. Cikin bacci, Hama Umar Faruk ya ɗan buɗe ido jin an riƙe mishi hanci. Ya san babu mai yi mishi haka sai biyayyensa. Idan ya tsira wa Usman yana kallon fuskarsa da hannunsa da ke riƙe da naɗinsa. A hankali ya murgino bakin gadon ya yi rubda ciki tare da zuro hannayensa ƙasa. Shi ko Usman ƙafarsa ya turo kusa da hannayen Hama Umar ɗin. A hankali Dr. Umar Faruk ya sa hannu ya ɗaurewa Usman igiyoyin takalman nasa, sannan ya ɗan ɗago hannunsa ya manna mishi bel ɗinsa. Shi ko Usman duk abin da hamman nasa ke mishi, min shi da ido yake, yana jin ƙaunar biyayyen nasa har cikin ransa. Yana gama manna mai bel ɗin ko ya miƙe tsaye tare da kamo nan ɗin wuyan Usman ɗin ya gyara mai zamansa sannan ya kalle shi cikin muryar bacci ya ce, zo ka shati. Kai ya gyaɗa cikin sauri ya bi bayan shi a falo. Suka tsaya shi Dr. Umar Faruk ya haɗa wa Usman ɗin ti tare da miƙa mashi kwaf ɗin. Karɓa yana ɗan kurɓa ya ce, Hamma zan shiga cikin gida. Kai ya gyaɗa mashi ba tare da ya yi magana ba. Shi ko Usman murmushi ya fita ya nufo cikin gida. Usman ɗin na fita shi kuwa ya miƙe a hankali ya miƙa tare da yin salati cikin takun bacci. Ya nufi cikin ɗakin da nufin ya koma baccin. Har ya kwanta idan sai ya hango mishi magungunan Usman da ke kan miro, daga dukkan alamu Usman bai sha maganin ba. Hakan ya sa Faruk ɗin miƙewa da sauri ya ɗauki magungunan tare da fitowa falo. Gorar faro ya ɗauka ya fito ya nufi cikin gida. Shi ko Usman a fat ɗin kakarsu Hajjaju ya same su suna zaune a falonta suna tafira. Cikin yanayinsa na sakin fuska ya shiga hannun shi riƙe da kwaf ɗin ti yana sha yana ɗan limshe ido. Yana shiga Hajjaju ta kalle shi cikin ƙaunar jikan nata, fuska ɗauke da murmushi ta ce, Usmanu ka fito ne? Har ya kai kwaf ɗin bakinsa ya cire tare da yi mata kallon kina fa ɓata man suna. Fuska ya ɗan tsuke ya ce, Allah ko Hajjaju kina ɓata man suna, wai Usmanu, ki ce min Usman, Usman na kawai, in ba za ki iya ba ki bar kirana. Murmushi tai tare da cewa zo ka zauna ka ci abinci. To ya ce sannan ya matso kusa da ya Adam. Hannu ya miƙa mashi ka gaisa sannan ya gaida ya Sadiq. Sannan ya juya zai ƙarasa gaban Inna ya zo daidai gaban Ummul Kairi da ke zaune kan hannun kujera. Sai ya tsaya ganin yadda ta karya wuya ta tsira mashi ido tana murmushi gaban ta ya matso daidai lokacin. Da da Aliyu kuma suka shigo falo.
Ita ko Ummul kai ta ƙara ɗagowa cikin kwaikwayon muryar Rukayya, budurwar Nuru, ta ce, "Ya Usman, ina son ka." Murmushi ya tare da ƙara matso ta, ya tura ƙafa ɗaya gaba ɗaya baya, kuma ya maida shi baya, ya ɗan riƙa sunkuyowa kanta, sannan ya kwaikwayi muryar abokinsa Nuru ya ce, "Allah ya ɗaye ba." Gaba ɗaya sunan ne da ya Adam da ya Sadiq kam sai dariya suke. Aliyu har da riƙe ciki, Hajjaji kuwa sai bin ta da ido tana murmushi dan ta san shaƙiyancin Usman yawa ne da shi. Shi ko Usman ko a jikinsa sai ti ɗinsa ya ci gaba da sha. Ita ma Ummul sai murmushi take, ta zauna gefen shi tana sa mishi abinci. Daidai lokacin Dr. Umar Faruk kuma ya yi sallama, duk da yana jin yadda suke ta dariya. Yana shiga ya gaida nan ne ya Adam da ya Sadiq kuwa suka gaida shi. Gefen Hajjaji ya zo ya zauna tare da tankwashe kafafunsa, kan shi a sunkuye. Ya ce, "Hajjaju, an tashi lafiya?" Jiyawa ta yi tana fuskantarsa tare da zuba wa kyakkyawar fuskarsa ido. Shi kuwa bai bi ta kanta amsa mishi gaisuwar ba. Ya sunkuyar da kai yana ɓallo magungunan Usman ɗin. Ido Hajjaji ta lumshe cikin ƙaunar jikan nata da take ji tamkar ranta, don ko ya kasance shine jikanta na farko da ta fara mallaka, uwa uba ga tsananin kamar da yake da mahaifinsa. Gashi takwaran mijinta ne, hakan yasa take masa wani irin so mai tarin yawa. Gashi da halayyar girma, Dr. Umar Ibrahim Umar Shuwa kenan. Cikin kula ta ce, "Umaru Sanda, kafi mata yanga. Umaru, kafi ƙarfin ka bi mace sai dai ta bi ka. Umaru Sanda mai kamshin almiski, Sanda Babuga mai taimakon na gida da waje. Umaru, tsiyarka rigima da miskilanci, ko maganar ka tsada gare ta." Kan shi a ƙasa ya ɗan limshe ido, har ga Allah, shi wannan halin nashi halittarsa ce. Haka Allah ya yi shi, bai sanya zai iya canza kansa ba, haka yake. A ran sai ce, ya zan yi da rubutaccen al'amari? Haka Allah ya halicce ni, ba zan iya canza kaina ba. Ita kuwa Ummul tuni ta tsuke fuska don sam ba ta jin hamma Umar Faruk ɗin nasu kamar jininta. Haka kuma ya samo asali ne da yanayin halin Faruk, bai da shiga harkar da ba tasa ba. Baya da yawan magana, baya kuma son raini da hayaniya. Yana da girmama na sama da shi, har ransa kuma yake jin son ƴan uwansa a ransa. Yana kuma kula da yanayin tarbiyyar ƙannensa a matsayin shi na babban yaya. Su ma kuma suna son ɗan uwansu, sai Ummul ce da sam ba ta ko son su haɗa inuwa ɗaya da shi. Tsoke fuska Ummul ta kuma yi jin yadda Hajjaju ke wani bashi kula ta musamman. Shi ko ya wani share ta. Su Adam da Sadiq da Aliyu da Usman sai marmashi suke yi. Shi ko yana gama ɓallo maganin ya miƙa wa Usman tare da buɗe mishi ruwa ya bashi ya sha, sannan ya haɗa maganin wuri ɗaya tare da miƙewa ya fita a hankali. Yana zuwa bakin ƙofar, wayar shi ta fara tsuwa cikin wani sautin waƙar Indiya, Kal Ho Naa Ho. Sautin ne da ya kasance ko ba a ga Umar Faruk a wurin ba, matuƙar aka ji sautin to tabbas yana kusa da wurin. Sauti ne mai cike da sanyi da tausayi. A hankali ya fito a barandar Hajjajin, ya koma gefen baya kaɗan tare da zaunawa kan kujerar da ke jere a wurin. Wayar shi ya zaro a hankali, ya fikin ya fara magana a hankalin. Su kuwa a falo, Usman ne ya miƙe tare da cewa, "Nan ne, bari in tafi kwadago ko?" Murmushi ya Sadiq tare da cewa, "Tab, ai kai kam aikin wuya kam baka cikin kai da zuciyarka take rabi, ai sai dai ka je bak kana shan raba." Hannunsa ya sanya ya ɗan dafe ƙirjinsa cikin limshe ido ya ce, "Da kenan ya Sadiq, yanzu na yi lafiya, zuciyata kamar taka take, ko buhu zan iya ɗagawa." Adam ne ya ɗan kalle sa ce, "Sai dai buhun kam, amma damuwa da firgicin da zukatanmu za su iya jurewa, taka zuciyar ba za ta iya ɗauka ba." Murmushi suka yi baki ɗaya, ita kuwa Ummul mayafinta ta gyara cikin fara'a ta ce, "Yau ya Usman, dama zan je gidan Anti Sadiya dan tunda aka yi sallah ban je ba." Hannu ya miƙa mata tare da cewa, "Zo mu tafi ‘yar ƙanwata, zan kai ki." Aliyu ne ya kalli nan ne da sauri ya ce, "Nan ne, kina ji wai za ta tafi gidan Anti Sadiya kuma ba ta yi girkin rana ba." Da sauri nan ne ta ce, "Eh, haka ne fa autana, kaga har na manta. Kai kam Usman, tafi kawai abinka, kar ka makara. Ita Umar sai ta yi girkin rana." Lokacin ɗaya idanuwan Umar ɗin suka ciko da ƙwalla tif. Hannu ta rinka yarfawa a hankali tana ɗan buga ƙafafunta tare da yin kan Aliyun tana cewa, "Magulmacin yaro, don munafurci Aliyu duk ka samun ido a rayuwata, shi ya sanya wallahi na kwammace ina school ba mai takurawa rayuwata." Sai ta kuma juyowa gunnan ne cikin muryar lallashi ta ce, "Ayya nan ne na, ki haƙuri ki bar na je, wallahi zan dawo da wuri in yi aikin dare." Kai da ne ta girgiza alamun ba za ta je ba, sai hawaye tar a fuskarta. Shi kuwa Aliyu dariya ya fara yi cikin jin daɗin ya ɗana mata tarko. Kan shi ta yi a fusace tana, "Munafiki, wallahi sai na doke ka." Cikin dariya ya zille ya fara gudu.
Ita kuma tana bin shi a baya ta kasa kama shi. Shi ko Aliyu gudu yake tare da cewa, "Yo ai laifin ba nawa ba ne, tunda ba ni na ce duk ran da kika dawo hutu ko weekend ke ce zaki na yin girki ba. Hamma Umar ne ya faɗa, kuma ki ce ni zaki daka? Ki je ki ce mishi ba zaki yi girkin ba mana, ni me nawa a ciki?" To masu saurare, a nan za mu dakata.